Maza a garzayewa an tayo a suburbudo a kafta mana subscribe, haka zalika a mazgi wannan hatimin na ƙararrawa ta yadda akwai da yaushe da muka ɗora sabon ɗauka za a sanar da ku a daidai wannan lokaci.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkanku da zuwa wannan channel mai albarka, Zangon Arewa TV. Kar a manta, in yau ne farkon shigowa wannan channel, a danna mana subscribe, sannan a danna mana ƙararrawa don samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. A yau darasin da muka ce za mu koyar, mun ce za mu koyar da yadda za ka yi hacking na Facebook. Yadda za ka yi hacking ɗin Facebook ɗin abokinka, ɗan uwanka, matarka da kuma dai duk wani wanda yake kusa da kai don ganin wani abu da kake so ka gani a cikin Facebook ɗinsa. Shine dan da akwai wanda zai zama yana ɓoye ma sirrinsa na Facebook wani makamancin haka. Amma ta wannan hanyar Allah da zaka san yadda za a yi ka gano sirrin nasa, dan gaba ɗaya kucan kwaf Facebook ɗin nasa zaka ɗauko ka ɗora akan wayarka dan ka kalli duk wani abu da kake so da chatting ɗinsa da chatting ɗin da ya na baya, ko shekara 10 ya baya yana chatting, in dai ka shigo za ka ga chat ɗinsa in Allah ya. Saboda haka yanzu za mu fara wannan darasi, amma ba za mu ko fara ba. Saboda haka muna da buƙatar ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana ƙararrawa don ka kasance na farko da mun ɗora sabon bidiyo. Don yana da kyau ya zamanto kuna mana share ma da kuma liking, don hakan yana ƙara mana ƙarfin gwiwa. Saboda haka direct in dai za ka fara wannan, already nan haka kana cikin Facebook ɗinka, to za ka je ka yi log out ne. Misali, za ka shiga wannan kifiyar guda uku ta nan gun, a ta nan ka shiga wannan sandar haka guda uku, sai ka dawo, sai ka jawo can ƙasa Facebook ɗinka can ƙasa, sai ka yi log out ɗinsa. Gashi nan, sai ka yi log out, wannan log out, sai ka yi log out. Zai noma yes or no, za mu yi yes ne. Mun yi log out ɗinsa. To already za ka ga account ɗinka, duk wani account da kake da shi a nan. To already za su ce maka ka yi log into another account ne, ko kuma a find your account or create new account. Already tunda mu kun ga shi dai account ɗin nan namu, ba wai wani account ɗin za mu koma ba, kuma find ba creating za mu yi ba, finding account za mu yi. Nemo account ɗinmu za mu yi, ko in ce nemo account ɗin wani ɗan uwanka za ka yi don ka ga abin da yake kullawa a ciki. Za ka shiga finding account. To anan already za ka rubuta number waya ne. Ok, to yanzu abin da ya kamata shine za mu zo mu saka number wannan ɗan uwan namu ko matar mu ko ƙanin mu wanda muke so mu yi hacking ɗin wasu Facebook ɗinsa, don ya zama kuma ya zamanto kafin mu saka number tasa wayar tana kusa da mu, ko inda za mu iya gano ta, ko inda za mu iya zuwa mu ɗauka mu kwafa abin da za mu kwafa ba tare da ya sani ba. Yanzu abin da za ka yi na gaba shine ka saka number wayar tasa a nan. To misali ga number ni da zan sa 090, a tunan ina sa ta. Yawwa, ga number na har na gama sata. To eh, kana taɓa nan zaka taɓa search ɗin nan, za su tafi su yi searching ɗin mai irin password ɗin. Gashi nan Yasmin Muhammad shine mai password ɗin da yake amfani da shi. To da su nemi in saka musu password. To ni kuma already kun ga ba ni password ɗin da zan saka, domin mai wayar shi ya san password ɗinsa, kuma ba wai balu ba ne in je in tambayi matata password ɗinta na Facebook, za ta yi tunanin bincike, ko in tambayi ƙanina zai yi tunanin bincike zan bai ko wani abu ko wani ɗan uwana haka. To already sai ka taɓa wannan get a code instead ɗin nan, sai ka taɓa instead code ɗin nan haka. Gashi nan zai yi searching, zai kawo ka nan, zai sa, sorry, enter password muka shiga, za mu yi back. Za mu taɓa continue ɗin nan. To za su turo min code ta ita wannan number wadda zan shiga account ɗin nata. Za su wannan Yasmin Muhammad ɗin za su turo min code ne ta number ta, ba wai ta wayata ba, a'a, ta number ta, saboda kun ga dole na kasance ina kusa da wayar da zan kwafi ita wannan nata. To kun ga gashi nan cikin ku Allah sun turo, sai ka rubuta a ita wayar da kake yin hacking ɗin, a ita za ka kwafi number kenan. Kun dai gane. Misali ba ƙanina nake so na yau ba misali, to tunda ƙanina nake so na yi wa, in na saka number wayar tasa, to ta wayarsa za su turo min password ɗin. Kun ga in suka turo min password ta wayarsa, sai ni kuma in je in ɗauko ba tare da ya sani ba, ko in kalla in goge shi ma in ina so, ko in na kalla na bar mar, duk dai da na yi ɗayan biyu, sai in saka password ɗin. Ga yana sun turo sabon. To kun ga gashi nan ba tare da password ɗinsa ba ina neman shiga account ɗinsa na WhatsApp, ai na Facebook. Saboda kun ga za su nuna min a password ɗin ma, tunda sun turo min OTP ɗin nan, za su ce min ina buƙatar in yi skipping ne ko ina buƙatar in sa password. Kun ga zan yi skipping tunda already ina na samu. Za su bar ni kuma na shiga ba tare da ɓata lokaci ba. Ga nan za su nuna min turn on, zan yi turn on ɗinsa.
Na turn on ɗinsa, na shiga kenan. Za su yi loading, su yi komi da komi, account ɗin zai shiga in Allah da. Gashi nan again yana ƙara tin checking information. Za su nuna min in ƙara ɗaukan friend ne ko kana ɗauko friend. To ni kawai bincike zan yi, na shigo da na yi kawai zan yi skipping kawai na zo to abin da yake gabana. Already kun ga gashi nan har na ma fara shigo account ɗin. To in dai ka gama wannan aikin, zaka iya yin back ka yi exiting ma kawai. Already ka gama aikin ka, zaka iya dawowa Facebook ɗin domin ka shiga ka ga account ɗin yadda ka shigo ka yi hacking ɗin account ɗin kenan. Kawai za ka dawo direct ne ka zo ka cikin account ɗin. Gashi nan har na shigo account ɗin nata ita Yasmin ɗin. Gashi nan na shiga profile, za ku ga suna da komi na Yasmin. Gashi nan Yasmin Muhammad. Na wato ainihin yi hacking ɗin Facebook ɗin, ya dawo kamar nawa. Zan iya yin posting a ciki, ba abin da ba zan iya yi ba a cikin wannan Facebook ɗin. Za mu iya shiga message mu ga da na iya ganin da waye chatting da komi da komi, duk zan iya gani. Zan iya shiga misali kamar notification nata, ƙararrawar ta kenan na gani, ga friend ɗinta. Kuma zan iya shiga in ga abokanta da wa da wa take mu'amala. Gashi nan zan iya shiga na ga da wa da wa take mu'amala ma. Misali kamar ga friend ɗinta, zan iya shigowa na ga to ma friend ɗinta da wa da wa take mu'amala, mutanen banza ne ko mutanen kirki, duk dai gashi nan. In ma wani abu kake so ka ɗau na information na mutum, duba abin da ba za ka gani ba anan. Kar a manta a danna mana subscribing, sannan a danna mana ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.